Ƙasashen AES sun ƙara harajin shigo da kaya cikin ƙasashensu, musamman kayan da za a shigowa da su daga ƙasashen da suke cikin ƙungiyar ECOWAS. Sun ɗauki wannan mataki ne domin samun kuɗaɗen shiga wanda za su tafiyar da ƙungiyar tasu ta AES. Kamar yadda shugabannin wannan ƙungiya ta AES suka rawaito cewa sun ƙara wannan haraji ne domin ganin samun kuɗaɗen da za su tafiyar da wannan ƙungiya ta AES. Wannan kuɗaɗe da za a samu daga fannin harajin da aka ƙara, za a tara su ne a cikin wani asusu na ƙungiyar AES ɗin. Wannan kuɗaɗe dai ba za a aje su ba ne ba cikin ƙasashe na AES, a'a, za a tara su ne a cikin wani asusu na ƙungiyar AES. Sun ɗauki wannan matakin ne domin ganin yadda ƙungiyar AES za ta ayyuka a cikin ƙasashe na cikin mambobin wannan ƙungiya. Dalilan da yasa wannan ƙungiya ta AES ta ƙara haraji ga waɗannan ƙasashe na ƙungiyar ECOWAS domin samun kuɗaɗen shiga wajen tafiyar da ayyukan ƙungiyar AES domin ganin an gina ƙasashen da suke cikin ƙungiyar AES. Idan ba za ku manta ba, wannan dalili yana cikin dalilin da ya sa waɗannan ƙasashe guda uku suka fita daga cikin ƙungiyar ECOWAS, inda suka fada hujjar cewa shekaru aru-aru suna cikin wannan ƙungiya ta ECOWAS, babu wani aiki da suka yi a cikin ƙasashensu wanda za a cewa ƙungiyar ECOWAS ce ta yi wannan aikin. Dalilin da ya sa waɗannan ƙasashe suka ce za su fita daga cikin wannan ƙungiya har suka koma gefe suka ƙirƙiri ƙungiyarsu mai suna AES. Yanzu suna ɗaukar duk wani matakan da zai kawo ci gaba a wannan ƙungiya ta AES. Dalilin da ya sa kenan suka ƙara wannan harajin wajen ganin wannan ƙungiya tasu ta AES tana samun kuɗaɗen shiga wajen inda za a tara waɗannan kuɗaɗe tsawon lokaci mai yawa domin a samu a aiwatar da wasu ayyuka na ci gaba a cikin waɗannan ƙasashen, ko da kamar gina hanyoyi ne, tallafawa wajen harkar noma. Waɗannan kuɗaɗe dai shugabannin na ƙungiyar AES sun ce ba za a ajiye ko dala ba a cikin wata ƙasa, za a ajiye wannan kuɗi ne da sunan ƙungiyar AES domin kayan da za a shigowa da su daga ƙasashen ƙungiyar ECOWAS su ne aka ƙara ma haraji. A cikin waɗannan kayayyaki an ware wasu abubuwa daban-daban wanda aka ce ba za a musu haraji ba. Don haka sai ku biyo mu a cikin wannan rahoto da muka haɗa muku domin jin cikakken bayani dangane da wannan ƙarin haraji da wannan ƙungiya ta AES ta yi ga ƙasashen da suke cikin ƙungiyar ECOWAS.
Akalla rabin kashi cikin 100 na ƙiba ciniki ne dai ƙasashe guda uku da ke ƙawancen Sahel ke da muradin karɓa. Kuma sabon harajin da ke zama irinsu na farko dai na ƙara fitowa fili da manufa ta ƙasashen bisa dangantaka da raguwa na ƙasashen ECOWAS. Kafin yanzu dai hakika da ke ɓangarorin guda biyu na tafiya ne ba tare da shafar batun na kasuwanci mai tasiri ba a tsakanin al'umma ECOWAS ɗin da ragowar 'yan uwanta da ke ƙawancen Sahel. To sai dai kuma ana kallon sabon matakin da idanun saba yarjejeniyar ciniki mara shinge ta nahiyar Afirka. Yarjejeniyar kuma tattarin cinikin da babu haraji a cikinsa a tsakanin miliyoyin da ke a yankin yammacin Afirka. Ibrahim Shehu dai na zaman shugaba na ƙungiyar inganta tattalin na arzikin arewacin tarayyar Najeriya. Kuma ya ce sabon harajin na kamata ƙoƙarin na isa maimakon neman hanyoyin ƙarin kuɗin shiga na ƙasashen guda uku.
A wannan haraji ne kawai na nuna sun ba kansu 'yanci daga fita daga ƙungiyar haɗaka ta ECOWAS. A wani haraji ne wanda zai zama wani abu wanda ya shafi kamar tasiri irin wanda za a ce ana faɗa ba. Ba ma kamar yana nuna cewa mu mun fita daga tsarin ku, a tsarin mu namu daban ne, tunda ka san a tsari na CEDEAO da kuma African Union kaya da ayyuka ba a musu tara, ba wato ba a biyan haraji in za ka ɗauki kaya daga Najeriya wanda aka yi su a Najeriya za ka yi Nijar, ko daga Nijar zuwa Najeriya, ko kuma duk wata ƙasa ma da ke cikin wannan ECOWAS. Wannan kawai suna ƙoƙarin nuna 'yancin kansu ne.
Sabon ciniki da ke da shinge babba ko kuma ƙoƙarin nunin ƙwanji. Dama dai ciniki a tsakanin ƙasashen yankin yammacin Afirka na zama mafi koma baya a lokaci mai nisa. Mafi yawa na ƙasashen yankin da yana karkata zuwa manya na ƙasashe na duniya da sunan cinikin maimakon yan wanda ke yankin mai tasiri. Akwai dai fatan yarjejeniyar ƙasashen Afirka da matukanta game da ECOWAS a matsayin damar haɓaka ciniki na ƙasashen tsakanin al'ummar yankin kusan miliyan 500. Kafin sabon harajin da a ce Dr. Hamisu Ya'u da ke zama ƙwararre bisa tattalin arziki ke iya shafar damar kai kawo da ke tasirin gaske a rayuwar al'umma.
Abin da zai tabbata shine za a samu ragi daga wato saye da siyarwa na tsakanin ƙasashe waɗannan ƙasashen Afirka. Na biyu kuma za a samu hauhawan farashi. Lalle farashin kaya, tun da yake in ka lura su waɗannan ƙasashen ba su da isassun wato kamfanoni za su ba gamsar da bukatunsu da 'yan da mutanensu. So yawanci za a gani daga Najeriya ake siyan kayayyakin nan, musamman Nijar ake kaiwa.
To aka ce an ƙaƙaba wannan haraji, kaga zai rage yawan kayan da ake kaiwa ƙasashen, kuma ma an kai su to kaga za a sai da su da tsada. Su ga 'yan ƙasan su za su fuskanci wato ƙalubale na hawan farashin kaya. Na uku, za a iya samun wato smuggling zai iya ƙaruwa. A 'yan kasuwa da sauran masu hada-hada za su nemi wasu hanyoyi za su iya shigar da waɗannan kaya suna wato kauce wannan haraji. Na huɗu, za a iya samun wato abin da kira trade war. Waɗannan ƙasashe da suke hada-hada da waɗannan ƙasashen da suka sa wani haraji, su ma za su iya ƙaƙaro wani haraji su sa.
Akwai dai tsoron sabon shingen na iya shafar ƙoƙarin haɓaka ta gamayyar da ma manyan ayyukan inganta ciniki irin na layin dogon da ke shirin haɗe ƙasashen Nijar da 'yar tarayyar Najeriya. Ubale Musa, DW Hausa a Abuja, Najeriya.
To a wani labarin kuma za ku cewa.